Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wannan ita ce ta ƙarshe da Allah, saura dai a yi haƙuri kuma a tara gaba saboda malam ya gaji.
To, sai dai an gama kurin. Yana iya kaiwa awa 70 da wani abu ina harka. Sosai kuwa. Abinda zan ce a nan shine kasuwanci. Kasuwanci a tsari na shari'a yana buƙatar jari. Abinda ake so kenan. Duk wanda zai shigo kasuwa ya ƙoƙari nemi jari. A kanan nan akwai mutumin da yake fitacce da zan faɗa, duk an san shi, da sile 5 ya fara kasuwanci. Amma ya kai matsayin da za a dinga ɗebo kayansa daga Legas zuwa Kano, duk jirgin ƙasa nan gaba ɗaya bai ɗau kayan kowa ba sai nasa, amma da sile 5 ya fara. Akwai hanshakin malami mai kuɗin gaske, da sile 25 ya fara kasuwanci. Saboda haka kasuwa tana buƙatar jari. Mutum ya je da jarin nan yana yi, Ubangijin ya sa masa albarka sai ya haɓaka. Wannan shine abin da ake so. Amma mutum wato in yana zuwa kasuwa ya yi irin wannan har-har-har ɗin, ya samu ya dawo gida, to me zai gada wa ɗansa? Me ɗansa zai gada in ya mutu a ce ga abinsa? Amma ina da jari da wuri, in ya mutu ma ɗansa sai ɗora a kan wannan. Saboda haka wannan harkar tana da buƙatar sake dubawa. Mutane su yi ƙoƙari, kowa ya zama yana ƙoƙarin neman jari wanda shi zai yi cinikinsa da shi, kowa ya haɓaka nasa. Sannan sana'a ta mutum kawai a bashi, in ya sayar ya samu nasa ya mayarwa da mutane, ita ma ba daidai ba ce. Halali ce, amma abin da zai sa arziki babu. Babu. Wannan ne yake jawa in mutum ba shi da shi sai a duba kayan da ba sa sayawa a tura masa dan bayan da zai. Amma in akwai jari zai sa kuɗin ya siya shi ke. To da haka shi ma masu wannan kamata su samu jari kuma ƙanƙantarsa suna juyawa, Allah ya sa masa albarka shi ke. Abin da ake buƙata da albarkar jari shine yin gaskiya. Idan an zo da mai saye da mai sayarwa, in sadaka wa bayyana, burika lahuma fi bai'ihim. In suka bayyana komai suka yi gaskiya, to Allah zai sa musu albarka a cikin kasuwancin nasu. Akwai waɗanda lokacin kuɗi suna da ƙarfi, su huɗu suka zo suka haɗa jari. Abinda suka haɗa 100,000, amma da suka dinga juyawa kafin shekara, wannan 100,000 ta zama miliyan. Amma me ya jawo musu? Saboda sadaka wa bayyana. Hatta mashin da suka siya irin Vespa nan na Tuwax, ana so za a yi masa fenti. Mai fentin ya ce kowa zaɓa, sai ce in na zaɓa na so kaina. Wataƙila in na zaɓa sai na duba wanda ya fi lafiya. Kasuwancin da muka haɗa kai ba na haka ba. Sai dai kawai kai mai fenti, ni zan faɗi irin launin da na fi so, wannan ya faɗa ne ya faɗa, duk wanda kai kai wa fentin to shi Allah ya zaɓa masa, sai da haka suka samu. To shi nan da na cikin shekara ɗaya 100,000 sai da zama miliyan guda. Idan akwai gaskiya to za a samu albarka, za ta shiga ciki, komai zai tafi daidai. To da haka waɗanda ba su da jari su ƙoƙari su samu jari, da masu kayi nayi da wanda suke karɓar kaya sai sun sayar su samu nasu su mayar, duk su ma su yi ƙoƙari. In akwai jari to duk abin da ake so a kasuwa za a yi. Ba wanda zai wasa da hankalin mutane, ba wanda zai dinga istigilali, shine exploitation, yana tsotsar jinin jama'a da kuma buƙatar su. Wannan shine abin da nake ja hankali akan lallai mu kula da shi yanzu. Assalamu alaikum.